Ce kai kuwa? Shehu Tijjani ya ce, kamar na taɓa ganin ka. Sai ya ce, ƙwarai ni ka gani. Sai Shehu Tijjani ya ce mashi, na ganka ni ina misalin tama, kaman dalma na bakin ƙarfe, amma kai ka rina ni, ka mai da ni zinari. Sai Mamudul Kurdi ya ce, ƙwarai an yi haka. Sai ce, ka zauna a nan, zan rina ka shekara ɗaya. Shehu Tijjani ya ce a'a. Sai ce, zan rina ka wata ɗaya. Ya ce a'a. Ya ce, zan rina ka sati ɗaya. Ya ce a'a. Ya ce, to ka ban kwana 3. Ya ce a'a. Sai ya ce, to ka ban yini ɗaya ma, zan rina ka kawai, duk abin da kake so za ka sadu da daɗe. A'a. Sai Mamudul Kurdi ya ce, ba ni awa ɗaya. Sai ce, Shehu, ka yi haƙuri, ba na so wani ya rina ni sai dai manzon Allah. Sai Mamudul Kurdi ya ce, to na ji, tunda ba ka son na awa ɗaya, ba ni minti ɗaya, zan rina ka minti ɗaya. Ka ga masu gaya ma Allah yayi kuma Allah yayi. Sai ce, ka yi haƙuri Shehu, ni idan kai mun izini ina so in tafi Makka, ina so in je in ziyarci kakana manzon Allah. Sai Mahmudul Kurdi ya ɗauki asraru ya bashi, sai ya bashi ɗariƙan Halutiya. Sai ce, in ka je garin Makka akwai waliyin garin ana kiran shi Shehu Abdullahi Hindi, ka nemi ganin shi. Ba sai ya shiga ba. Yana shiga Makka, shi waliyin Shehu Abdullahi Hindi, Allah ya yi mashi kashafi. A wani ruwaya aka ce kuma annabi ya ce ma Shehu Hindi, ya ce waliyin da zai hau kan mukamin ka ya shigo yanzu, yana nan a Makka. To shi Shehu Hindi ya hau matsayinsa na mukami wanda ba abin da ya rage, Shehu Tijjani kawai yake jira ya bar duniya. To ga Shehu Tijjani ya shigo Makka, kuma lokacin huskan shi na haske, ko kai ka haɗa ido da shi zaka ƙone, saboda yana hasken ma'arifa. Sai ba a ganin shi, sai almajirin shi da yake mashi hidima shekara 17 ko 18. Sai Shehu Hindi sai rubuta takarda, sai turo ma almajirin ta ƙasa don ba a gane shi. Sai ce, je ka hema na mutanen Magarib, ka ce ina Shehu Tijjani. In ya ce gashi, ka ce ni ina kiran shi ya zo, ina son ganin shi. Yana zuwa hema mutanen Magarib, sai ce, da Allah mutanen garin Magarib, a cikin kuwaye Shehu Ahmadu Tijjani? Sai ya ce gani. Ya ce, zo, shehi na na son ganin ka. Sai biyo shi. Ana zuwa, shi almajiri ya shiga gida, Shehu Tijjani zai bi shi. Sai ce ma Shehu Tijjani, a'a, dakata, kai baƙo ne. Shehu Tijjani bai mashi gaddama ba, sai ya tsaya a zaure. Waliyin nan sai ya shiga, sai ya rubuta takarda, ya ce gashi mun zo da Shehu Tijjani. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai shi waliyin sai ya rubuta takarda. Da ya rubuta takarda, abin da ya rubuta a takarda ya ce, ni na hau mukami na, dama kai nake zuwa, tun da na ji an ce ka zo, to nawa ta ƙare, rayuwa na ya ƙare. Saboda haka Shehu Tijjani, kai ne magajin ilimi na, duk ilimin da nake da shi kai ne ka gada, annabi ya juye maka. Matsayina da halina da muƙamina duk kai ne magajin. Dama ma kuntu an taziru illa anta, ba wanda nake jira sai kai. Amma ina roƙonka, zan mutu ranar Idi, ranar 10 ga wata. Ya ce mashi, zan mutu, in na mutu ka kasance a cikin jana'iza na, ina so kana cikin sallan jana'iza na, amma ga 'ya'yana nan, don Allah kai masu addu'a. Haka ko aka yi, ranar Idin ko ya mutu. Shehu Tijjani ya zo ya halarci jana'izansa. Da ya halarci jana'izansa, shikenan ya tara 'ya'yan ya yi masu wasici. Sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai kama shiga Madina. Yana zuwa Madina, da ya je Madina sai ga waliyi na Madina na wannan lokacin, kiran shi Abdulkarimu Sammani, Shehu Abdulkarimu Sammani. Shehu Tijjani yana shiga ya ga Abdulkarimu Sammani. Sai Abdulkarimu Sammani ya ce, Shehu, ka iso? Dama annabi ya gaya mun kana zuwa, gashi ka iso. Ya ce, na iso. Sai ya ce ma Shehu Tijjani, ka zauna a nan. Ya ce, a'a, ni na zo ziyarar kakana ne, amma waliyin nan na Makka shi ya bani labari, yasa na ce bari in zo in ziyarce ka. Sai ce to shi kenan. Ya gama, shi ma ya ɗauki asararu duka ya ba Shehu Tijjani, ya dawo Makka, ya dawo kuma Misra.